Kamfanin mai na ƙasa ya bayyana dalilin da ya sa mai ya tashin goron zabo a Najeriya. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaban rukunin kamfanin man fetur na Najeriya NNPC, Mele Kyari, ya ce yanayin kasuwar man fetur ce ta sa farashin man ya kai naira 617. Kyari ya bayyana haka ne a yammacin ranar Talata nan bayan ganawarsa da mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce idan aka karkata akalar man fetur, hakikanin kasuwa zai sa farashin man fetur ya tashi a wasu lokutan, wani lokacin kuma ya sa ya sauka. Shugaban NNPC ya ce wato ƙarin farashin man na kowace lita daga sama da naira 500 zuwa 617 ba batun ƙarancinsa ba ne, yana mai tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa Najeriya na da wadataccen man a ƙasa. Kyari ya ce Najeriya na da wadataccen man da za a iya yin kwanaki 32 amfani da shi ba tare da an sami ƙarancinsa ba. Kyari ya ƙara da cewa tawagar harkokin wato kasuwanci ta NNPC PL ce ke da alhakin daidaita farashin, kuma ayarin zai daidaita farashin daidai da yanayin da kasuwa ta nuna. Ya kuma ƙara da cewa hakika abin da ke faruwa kenan, wannan yana tabbatar da cewa kasuwa ta daidaita, wato ainihin kasuwa ta daidaita kanta ta yadda farashin zai tashi wani lokaci kuma yakan iya saukowa. Kyari ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa tashin farashin man fetur ɗin ba shi da alaƙa da matsalar samar da man. To sai dai fa a gefe guda kuma 'yan Najeriya suna ganin cewar wannan abin fa ba fa adalci aka yi musu ba, domin kuwa ba a sanar da su ba, kawai ji suka yi katsam an ce da su wato farashi ya koma wannan yanayi. Inda wasu kuma daga gefe guda suke cewa to kenan wanda yake a ƙasa dama can bashi aka ciwo, yanzu kuma aka ƙara musu, tunda dai akwai man a ƙasa, me zai sa kuma daga wannan sanarwa a ce kuma an ƙara musu farashi? Wasu daga cikin ba'ar malamai dai na wannan ƙasa suna ta addu'a Allah ya sa wato ainihin masu kuɗi da jagorori su riƙa jin tausayin talakawansu. Daga tashar mata ARA Digital, da fatan za ku danna mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin jin wasu sababbin labaran da dama su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.